When a peace-living couple turn into an unending dispute and misunderstanding.
Ina masu aikin gidan suke da za a riƙa sa ta aiki, tana ɗiba shara, tana ɗiba, tana ɓararwa?
Ba na son irin wannan magana.
When a scorpion gets set to take a bite and extinct action.
Ya gaji da halinta, don haka ya kora ta gidan mai dattin hula. Sai ta je sun ci gaba da cin tuwon dawa da ta saba ci.
Here we comes up with a new dimension that send a message to the general public. Daga ƙin gaskiya.
Ni na sa ta ɗiba. Idan masu aikin ba su gyara ba, 'yan gidan ai sai su gyara.
Starring Ali Nuhu, Teema Makamashi, Hannatu Bashir, Isa Feroz Khan, Hajiya Duduwa, Bilkisu M. Ahmad, Bashir Girma, Aliyu Ahmad Tage, Sadiya Muhammad and many more. Daga ƙin gaskiya.
Mun ɗaya budurwa haka ba za ta yi aiki ba, sai ki ce wani ina masu aiki suke?
Na ce ba za ta yi ba.
Daga ƙin gaskiya is a tale of a lady that comes into the life of a wife and her husband and destroy their happiness.
Indo!
Alhaji, yau kuma Indo kai tsaye?
Wata ce ke da ba zan kira sunan ki ba. Na tsane ki. Tsanar ki kawai ne.
Me na yi maka?
Ki je gidanku, na sake ki saki uku.
Saki.
Daga ƙin gaskiya is coming on your way. A Baban Nan One Boys movie. Daga ƙin gaskiya. Watch out.
When the Winds Blow.
Da kai na sa maka suna Haidar, ma'ana zaki a cikin iyaka tasa. Sannan kuma ne maka laƙabi da Sadauki.
An overlord spectacle that tells how Gujungu King funded off to destroy his kingdom.
Ƙarya kake yi, Bukuku. Shekara 500 wutar kasko tana ci, ba ta taɓa mutuwa ba, sai a wannan zamanin nawa za ka zo ka gaya mu ka ce wutar kasko ta mutu. Kar fa ka manta, ni ne Gujungu na 25.
The story depicts the epic last stand of the brave one, Sadauki.
Sadauki ne, kuma sadauki baya gudu, komai rintsi, komai wahala.
Akwai abin al'ajabi a cikin wannan yaro.
Kaga yaron nan, na kwantar shi kenan a nan. Ƙafofuwansa yana ta harbi, yana ta turewa, kawai yana tura randa sai naga kwatsam ya fashe ya tarwatse.
Motivated by honor and glory.
Wannan hannun nawa, Abba, shine makamina, shine takobina, shine mashina, shine kwari da bakana. Da wannan hannun nake mai da dukkanin abin da yake ba daidai ba har sai ya koma daidai.
In the midst of Gujungu and Daru Imal Kingdom, a fearless princess acknowledged no one.
Da ƙarfin aljanu take yin aiki.
Abba, ni kuma ina aiki ne da ƙarfin mahaliccin aljanun.
Ita ce Najrana?
She kills whoever comes away. Nothing can stop her.
Wai ina maza suke ne? Har yanzu ban ga maza ba. Wai ina mazan duniya suke ne?
Kashe shi! Kashe shi, Najrana!
Ku sani, ba babba babu yaro, ba mace ko namiji ko dabba ko tsuntsu, duk wani abu da yake numfasawa. Babban farin ciki na shine in ga jininsa yana zuba.
Ba zan taɓa bauta wa kowa ba, sai Allah mahaliccin komai da kowa.
Bani dama in cire kawunan mutanen nan.
From the director, Hassan Giggs.
Ina fatan dai kai ba makaho ba ne, da idan ka kana gani sosai. Ina gani. Ya kamata ka san cewa a gidan nan ba mu da masaukin talaka balle jinin talaka. Idan kuma ka tsaya ka kalli ƙani na Hamis, za ka fahimci cewa an ce da shi da kuɗi, an shayar da shi da kuɗi, an tufatar da shi da kuɗi, an tura shi makaranta da kuɗi. Ina so ka ɗauki ɗayarka ku fita ku bar gidan nan.
Ban taɓa ganin mafi munin hukunci a idona ba kamar wanda ya yanke.
Ina ji a jikina zan iya haƙura da shi.
Ya dai fi miki sauƙi.
Shan koko ɗaukar rai, idan rana ta fito hannu baya iya kare ta, idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta. Hanta da Jini.
Hamis ne ya zo ko? Saboda ba zai ya zo guri mai tazarar taku 30 ba tare da na gane shi ba ne ba. Kuma sannan ba zai yi na kasa ɗaukar ƙamshin shi ba.
Ba ki taɓa tunanin wata rana za ki iya rasa shi ba?
Ta yaya kike tsammanin mutum zai yi rayuwa babu numfashi?
Hanta da Jini.
Ina kawo a yi kirki so dai a yi mana bai ko a samu yaduwar dausayi. Ko tumaki suna gwada wa junan su so, to bare mu da an kai mu domin mu so.
Kaga giwa kafar ta tafi kowa faso, to ashe so ba za mu kalli laifinsa ba.
Hanta da Jini.
Idan ka duba, yarinyar nan ba ta da wani laifi a cikin wannan abu. Idan ma tana da laifi, ba zai wuce na zuciyanta ba.
Ni ma dai haka na gani.
Me kike so?
Sassauci.
Sassauci yana nufin in bashi abin da yake so.
Hanta da Jini.
Zuciyata ka rikita ta, kai ne mahuta, madafata.
Na aminta dan na fifita, rayuwata ta inganta.
In ka turo manya gidan ma'aure aka yi, zan yi murnar da ba zan kwatanta tamkar ta ba.
Hanta da Jini.
Me yasa ba za ka kiyaye abin da zuciyata ba ta so ba? Me yasa za ka haɗa tarayyata da ta wata? Bayan na faɗa maka ka zo zan nuna maka duk irin soyayyar da kake so.
Babu wata kalma ko furuci da wata za ta gaya min na gamsu maka kamar naki.
Ba zan iya yafe maka ba idan na same ka kana cin amana ta.
Hanta da Jini, bisa shiryawar Mahmud Abno, labari da tsarawa Jamil Nafsin, mataimakin mai shiryawa Faisal Melaya, ɗaukar nauyi Suleiman, ba da umarni Sadiq N Mafiya.
Kai yanzu haka yi tsaurin idan da zaka iya zuwa ka tinkare ni kana yi min magana da irin wannan sigar, banda shashasha wanda bai san abin da yake ba, saboda wata ta yaudare ka shine zaka bata rayuwarka. Amma ina so ka san wani abu ɗaya: idan har ka sa kafa ka bar gidan nan, ka bar gidan nan kenan har abada, ba ni ba kai.
Hanta da Jini, kada ka sake a baka labari.
Kan gida. Ayya.
Dillaliya.
Na'am, ba a gajiya da bacci ne?
Wallahi na ɗan yi aikace aikace ne, shine na ɗan gida sai bacci ya kwashe ni.
To, barka da safiya.
Barka ka dai.
Na gajiya.
Ba gajiya, kasuwar?
Kasuwa alhamdulillah.
Masha Allah. Dillaliya, me da me aka kama ne kayayyakin siyarwa?
Ai ba abin da babu, babu ce kawai babu.
To, kin san dai matsala ta. Ni ban cika son bashi ba, dan in bashi nan ne ba na so wallahi.
Ni ko daɗi na da ke, yau muka saba da ke. Yau muka saba da ke, kina siyan kayan nan kina biya. Ai bashi ba wani abu ba ne. In ba ki ci ba ke za a ci miki.
Wannan haka yake.
To.
Eh to, da dai ma dai a ce ɗan kunne.
A da akwai.
Yawwa, inda ƴan kunnaye sai a bani.
Da akwai.
Wannan ba zai fi ƙarfi na ba.
To, kin ga da wani ma wanda na biyo da shi. Da wanda zan sai shi, amma yanzu da kina so ke muna ciniki da ke mun saba.
Kin ga kunne na ba ma ƴan kunnan.
A ɗauka daga bacin da kika taso ɗan kunnen kika bari.
Can ba su abu na wurin.
Ba abin da ike yi.
Yawwa.
Ba abin da ike yi.
Kai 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 kai, a sun mun ba.
Sun miki ko?
Sun mun wallahi billahi.
To, na rage miki, ba da 100.
Ba za a bar mun 200 ba?
A 500 nake sayarwa a wajen.
A'a, ba zancen haka ba ne, kin san na ce miki ba na son bashi, kuma kan zawwala wa kaina ba mamaki ba na wannan kuɗin a ɗaki.
Bashi ai hanji ne, yana cikin kowa da kika sani.
Na san.
Kuma in ke baki ci ba, wani zai ci na.
To, ni dai za su ya 150. An siyar mun?
A'a.
To, na cike 200.
Wallahi dan neman saba da ke ne kawai. Shi yasa kawo. Na ci riba a wani.
Dan ma kawo.
A'a. Eh, na kishiyar ki.
Ba ta nan, ta wuce ta tafi unguwa.
To, Allah ya dare ku lafiya. Sai na zo.
A bari ka kuɗin kamu. Ko sai kin dawo?
To, duk wanda kika ce ni.
To shi kenan, je sai kin dawo. Da yamma in kin zagaya in
To, Allah ya ba mu za a sa samo.
Allah ba da sa.
Amin.
Allah ba da sa.
Zan zo miki da sarƙa.
To ba To shi kenan.
wanda za ta daidai da wannan.
Allah ba da sa.
Amin, amin.
Sai kin dawo.
Alhaji.
Jaju.
Sannu da zuwa.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Ya hidimomi?
Da godiya.
Hajjaji, Hajjaju. Kwana biyu.
Wallahi ai ina zuwa kai ne ba na gani.
Ai ba mu taɓa haɗuwa ba, Hajiya.
Wallahi.
Da yake ni ɗin gaskiya ba zama nake da rana ba. Eh, da sassafe nake fita.
Kowa zai zauna a gida? Ai ba namiji ba ne yake zama a gida, mace ita ce a gida. Amma namiji ai yana kasuwa.
Eh, da sassafe nake fita, kuma sannan da daddare sai dare yayi dare sannan na dawo saboda rayuwa.
Eh, to haka ne wallahi.
Eh, madalla.
To, an gode.
To, ya kasuwar, Hajiya? Ana ɗan taɓa ko?
Ba laifi.
Kin san yanayin rayuwar nan sai dai addu'a.
Ba laifi.
Abubuwan ko ina ya matsa.
Wallahi wallahi abun ya takure.
To, ba komai.
Bashi ma kakan bayar.
Ba komai Hajiya, ai komai zai tafi daidai in Allah ya yarda. Insha Allah ta'ala. Insha Allah, to ba komai.
To Alhaji.
Madalla, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Kai, ba na ce ku daina zuwa mun ƙofar gida kuna zama ba? Ba ku da wani ƙofar gida da za ku rinka zaman kwaɗayi sai ƙofar gidana? Ku malamin ku ba zai iya tsare ku iyaye ku yi karatun a gabansa ba sai ya sa ku bara. Ku tashi ku ba mu guri. Tashi, tashi, tashi. Sai na kashe yaro in na ƙara ganin yaro a ƙofar gidana. Kashe yaro zan yi. Me na ci mana in baku? Kowane yaro sai ya zo an ga ƙerarren gida. A an ga gida ƙerarre. Kowane mutum sai ya zo ya makale mun. To ba abin da za ku ci. To a zauna mun a ƙofar gida. Salamu alaikum. An mai da ni saniyar tatsa. Kowa ni zai zo an ga ƙerarren gida. Ba dama Allah ya rufa ma asiri. Kowa sai ya zo ya dora ma nauyi. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Mai gida, san da dawowa, yaran da ka dawo ne kana faɗa haka.
Babu komai. Yara ne saboda ku bar ƙofa a buɗe. Kuma yau rayuwar nan ta zama rayuwa ba yadda.
Ko ai ƙofar gidan nan a rufe yake, mu ba mu san ma yara suna zaune a ƙofar.
To ga yaran nan a ƙofar gida irin haka ne sai yaro ya faki ido ya shigo ya satan maka tsintsiya.
Tsintsiya?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Tsintsiyar da wuce ₦20, 50 ba.
Ba da kuɗi aka siya ba. Yanzu na ganin laliya a waje muka haɗa yanzu.
Ni ta kawo kaya amma 'yan kunne kawai na siya, ka gan su nan ma a kunne na.
Dan kunne.
Kuma jira nake ka shigo ka bani kuɗin da dan karɓa ne ban ba ta kuɗin da ba ne sai ta dawo da yamma.
Kamar ya kina jira na? Ɗauke ni.
Ba kai zan ɗauka ba.
A ɗauke ni ki je ki kai mata.
Kuɗi za ka bani in bata.
To kuɗi a jiya aka ban me nake yi? Ku kun ba kwa ganin rayuwa abin da ake ciki ba kuɗi. Eh?
Amma fa na yau baiwar Allah na alƙawarin cewa idan yamma ta gama zagayenta ta dawo sai in bata kuɗin ta.
Ta, ta, na ce tan.
Tan sai ki ɗiba. Ha? Ku komai ku ta ɗora mutum nauyi, ba ku ganin yanayin rayuwa abin da ake ciki. Don Allah ku ke yin haƙuri da rayuwa. Ku ke yin haƙuri da rayuwa. Ba samu ake ba yanzu.
To ita laliya ina ruwanta, ai ba za ta yarda haka ba.
Kwandala idan ina da ita ta zama ajalina. Naira in ina da ita ta zama ajalina. Ha?
Babba gare ka.
Ina wannan ta dawo?
Ba ga shi idan ka ya nuna maka ba, inda ka da ka motsin ta a ciki.
Gaskiya ban ne da wannan lamarin. A ce mutum fita unguwa, mutum fita unguwa tun safe sai dare ya rufa sannan mace ta dawo gidan mijinta. Wannan daidai ne?
Na ɗauka ka lamunce mata hakan. In ta je ta riƙa yin dare a waje.
To, shi ne na zama gantaco.
A Allah ba da haƙuri. Ai na ɗauka kai ka yarje mata, shi yasa ba zancen kan san kai haƙuri ba ka haƙuri.
Kamar ya ni na yadda mata. Ni na yadda mata na ce in ta tafi unguwa kar ta dahe dare. Ha?
Na sani a ba ɗaga kuka yi kai da matarka?
In ke ma so kike ki wannan ba zan fa bari ba. Ba fa zan yarda da wannan ba.
Allah ba da haƙuri.
Mu je ki dama abin da ya dada ni, mu je ki mun tsimi ko la mu je. Abin da ya dada ni kenan dama ai mun tsimi ko ai mun lamuje. Ha?
080. Ah! Hannatu, me haka? Wani irin hauka ne wannan?
Me ya haɗin ki da mijina? Tambayar ki nake.
Ƙaniyar ki ce haɗa. Ƙaniyar ki ce. Wannan fa matar amini na Sadiq ce.
Kyale ta, bata san wace ce ni ba, ta san wace ce ni ba ta mare ni ba. To ni mata abokinsa ce.
Da Allah ki haƙuri. Kin ji? Ki isa min da sako sai mun yi waya da shi.
Na gode Mubarak, sai an jima.
Ina son dan faɗa maka.
To, ina jin ki.
Ina son in je in dubo kaka da daddaren nan saboda an ce mala ciwon ta ya
Kai, ya kamata ku dinga sanin abin da ya kamata. Ya kamata idan za a tauna to a ciza, in kuma za a ciza to a furza. Ko ba gaskiya ba ne? Ya kamata in za a dama a dama abin da fa za a sha.
Yalla lokacin kana ban mamaki. Kamar kana zargi na?
Kamar ya ina zargin ki? Ai ba zargi ba ne. Gani ne ya kamata in za a fita unguwa a ce ba sanda za a fita unguwa. Kuma in za ki fita sai sili-silin dare ki ce za ki fita, ba wai zargi ba ne.
A to amma na tambaya ka san da daddare ina ji shine zan samu mutane. Zan ga yan uwa da aka gaisa da su ko.
Ni na hana ki, in hana ki cibi ya zama ƙari. Eh, ai ba zan hana ki ba. Sani yanzu nan na cewa zan hana sai ki ɓata rai. Kuma a can za ki kwana ai shi kenan ba ko. A
Ni? Cap. Allah ba zan kwana can ba.
To me yasa ke ba kya son ki rabu da ni ne? To ai matsalar ki ne ke ba kya son sa dan kunne. Ba kwa son ku riƙa yin abubuwa na kwalliya wanda za a ja hankalin namiji, ba kwa son yi.
To kana ba mu kuɗin ne, ba ka ba mu kuɗin. Kana son kuɗin mu da kyau ka ba mu.
Nawa ne kunshin? Sai na baki wanka ma sai na baki. Yanzu bai da kika kwana biyu baki wanka baran nan.
Kai.
To haka ake so. Ai kamata ta a ce mace a gidan miji ta yi wanka kamar sau shida. Ai ta masa shiga. In za a kawo mar abincin a yi canza shiga. In za a kawo mar ruwa a canza shiga. In za a ɗauke kwanukan cin abinci a canza masa shiga. In lokacin bacci ya yi masa shiga ta gari, amma ku ina.
Amma yanzu ko ta kayan namu ka ni fa gaba ɗaya kaya na fa kala huɗu ne. Yanzu a kala huɗu zan ta wannan shige shige. Tun kayan aure ka ƙara min ɗinki ba ka ƙara min ɗinki ba.
Ba ki riƙa ɗaura tawul ba.
Wallahi jiya ne kai yawan wanka.
To kuma ana ya kamata a ce mace ta yi kwana biyu ita da miji ba a yi wanka ba.
Ba kai na kai maka.
Gashi wannan ku sha ke da ita ku biyu ku rage.
Yanzu a wannan sai mun je mu rage maka. Ha ba bibi. Ina dai ko ni kadai zan iya shinyewa. Maimakon ka siyo ɗaya ɗaya ni ɗaya ita ɗaya tunda kai ga ruwan leda ne ka ɗauki ruwan ledan ka sha ka.
Wai zai sha ruwa yake ce maciji ne ya sare ni.
Amma na kai ka ce a daina sha maka ruwan mu mu dinga shan ruwan roba kai a dinga aje maka wannan ruwan leda.
Saboda baki ba.
Yanzu wannan lemon mutum uku ni dai ko ka sha mu haƙura ko ni in sha ko kuwa kuma ita sha ka amma wannan lemon ya mana kaɗan.
Ku dai Kinga ki je dai unguwar ku ku je ku da lafiya ala kiyaye sai kin dawo sannan kuma kar a yi da ni a ce miji kankamu ba na so.
Don ka siyo ɗaya ɗaya. Ba zan yi da kai barin jin ɗauki lela amma fa kar a shanye a rage mu.
To amma dan Allah ki sauri ki dawo in kuma kin a can za ki kwana to dan
Wa ni
Wai me yasa ba kya son ki rabu da ni ne?
Saboda kai da bana son in rabu da kai ko na ji ban ji daɗin bacci.
Kin san saboda me?
Mubarak, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi kaddara ne ya riga fata.
Look, Hannatu, I've had enough of this nonsense. Ya kamata ki gane cewa ba ke kaɗai bace mace. Wani irin zafin kishi ne? Eh? Idan ina so in yi aure, kina tunanin zaki hana ni ne? Addini ya halatta min, ke kin isa ki haramta min? Wallahi biki isa ba. So you had better watch it.
Assalamu alaikum. Haba baiwar Allah. Lafiya tun daga kan kwana ina ta muku magana. Ku saurare ni ba.
Muna kan hanya ne muna tafiya, kuma kaga ita magana a cikin hanya.
To, dan Allah idan ba za ki damu zan so in san sunanki.
Sunana kuma? Sunana Zainab.
Babban suna. Ke fa baiwar Allah?
Sunana Farida.
Gaskiya ne sunan yayi. To da Allah zan sake tambaya in ya baki damu. Address ɗinki.
Address ɗina? Tasha Malayin Custom.
Gaskiya ne. To idan ba za ki damu ba zan iya samun namban wayanki?
Ah, tambayoyin naka sun yi yawa. An faɗi wannan, an faɗi wannan kuma.
To ai abubuwan To, kin san sha'anin abubuwan sai a hankali. Thanks. To na gode. Thanks.
Sai an jima.
Na gode.
Ni ne mamaki. Abin da nake so ka fahimta, mu'amalar nan mun daɗe muna mu'amalar nan.
Alhaji Tijjani.
Ina jin ka.
Alhaji Tijjani.
Ina jin ka.
Kamar yadda ka sani abokin kayan nan in ka karɓo bayarwa kake, kuma in ba a dawo da kuɗin kasuwa ba za ta yi gaba ba.
Ibrahim, Ibrahim, abin da nake so ka lura da shi Ibrahim shine har abada ba a ciwo mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare a rayuwa. Ko ba gaskiya ba? Kwastoman nan nawa a Kaduna yake, in kana ji ana AA Rashid, shi nake baiwa kayan nan.
Amma ai Rashid ai ba shi da wasa.
To abin da yake faruwa tun da ka sani tura masa da kayan ne, kuma in lokaci suke aika mana da kuɗin mu ko mu je mu karɓa. Shi ne fa abin da ya sa.
Amma dai ka sani da Allah.
To ni kuma abin da ibon mamaki da kai shine kayan min waya ka aiko kuma yau gashi har ka zo da kanka, shine abin ya ban mamaki.
Alhaji Tijjani, bari in gaya maka wani abu.
Eh.
Idan kullum kai da za ka ɗauki kaya ka bayar, idan waɗanda suka baka kaya baka ba su kuɗi ba, ya za ka ji?
To ni abin da na lura, ni fa ba baƙonka ba ne. Wasu ma kuɗin da kayan nan ba su kuke su gudu. Ni kuma ka san gidana, ka san iyayena, ka san mahaifata, ba zan gudu da yin iyalina ba saboda ran uku.
Duk a kasuwanci, duk a kasuwanci, duk ba a duba dangantaka.
To.
Dan dangantaka ma da na duba da kusanci na da kai, duk a cikin 'yan kasuwar da nake mu'amala da su ba wanda na ɗaga ma ƙafa irin ka.
To a yau.
Don mun kai ne ma ba na kallon In ka gane ma magana, to na matsi ne.
A yi haƙuri. To idan bai kawo ba ni na san yadda zan yi, za mu rabu lafiya ni.
Ka taimaka.
Ba komai. Na gode.
In kuma ka fi son kwaso yaran da yan duk mutane to.
A'a, A'a, ni nan so ka kwaso iyalinka saboda roll uku. Roll uku. Na gode Alhaji. Ba komai. Na gode madalla. Allah saka da alheri. Madalla. Da Allah ka fita ka ja mun ƙofar.
Ni mai gadin ka ne?
Eh?
Ni mai gadin ka ne?
To shi fitar ni zai rufe.
Ya fi ma sauƙi.
Mu je sai rufe.
Baka biya ni bashi ba har rufe ma ko?
Mu je sai na rufe.
Ya fi sauƙi.
Kawai saboda rayuwar nan da ake gani da ke ganin mutane wai kawai har abada abidi ne, wai kayan su so ake wani jaza'i ya faɗa ma saboda roll uku, roll uku, me roll uku?
Kin san abin da rai ke so gangan jiki bawa ne.
Gaskiya haka ne. Ka yi ƙoƙari da ka zo a yau ɗin nan gaskiya.
Wannan ba ƙoƙari ba ne. Ƙoƙari wani abin da aka sa mutum ya yi, idan ya yi shi za a kira ƙoƙari. Amma abin da kake so don ka yi wa kanka ai ba ƙoƙari ba ne. Kin san duk da cewa ina da ɗan research da zan yi, zan tafi makaranta.
Amma duk da haka ba zai hana ni zuwa in ganki ba.
Na gode sosai.
Duk da cewa karatun da yanzu aka fara, don yanzu muke sa ran mun yi rabi. To, amma abubuwan da kin san sai a hankali.
Gaskiya.
To yanzu dai a taƙaice dai ba wani abu ne ya kawo ni wajen ki ba. Na zo ne in tabbatar miki da cewa soyayya ne ya kawo ni wajen ki. Shine dalilin da ya sa na ce bari in yi sauri in zo in tabbatar miki da abin da ke zuciya.
Ba matsala, na ji daɗi sosai.
Allah?
Sosai kuwa.
To na ji daɗi, na gode. To yanzu da wani lokaci da wani lokaci zan same ki?
To sai dai irin haka Asabar da Lahadi.
Gaskiya ranakun sun min kaɗan.
To ai ka san kana zuwa makaranta kuma ni ma ina zuwa, sauran ranaku kuma ai akwai makaranta.
To amma duk da haka dai ai wani abun ana ɗan iya taku.
To sai dai ranar Alhamis tunda ba Islamiyya.
To gaskiya na ji daɗi, na gode.
To shi kenan, na gode.
To ba na ba zan sai ki gaishe da safiya ko?
To shi kenan. To ba su
To na gode, sai ina.
Sai na tattaka ka. Dan marasa mutunci. Saboda gidanku babu shine ka zo kake kakkartan mota. Ko da ya ɗauko mun wani abu. Hajjaji, bismillah. Lafiya kalau Hajiya. Muna lafiya. Ya hidimomi? Ai Hajiya, haka ake ta fama. Wallahi haka ake ta fama da yara, Hajiya.
To ya za a yi?
Yanzu haka ya karan jiya wancan haka suka kakkarta min, suka yi min ABCD, he da ne fenti.
Subhanallah.
Eh.
To Allah zai ƙara arziki.
Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin Hajiya.
Allah ya ja da kwana.
Abubuwan ne Hajiya, ya haƙuri. Muna jin garin nan.
Kowa ma yana ji, yanzu gashi mu muna shan rana kamar rumfar kasuwa. Kullum mu kenan a tafi.
Ba komai Hajiya.
Ba hutu.
Za a samu canji insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Eh, Hajiya, da Allah dama ina son zan yi wata magana da ke.
To.
Na san cewa kin san garin nan.
Sosai ma.
Kuma kin san 'yan garin nan. Kuma kin san sha'anin rayuwar nan, duk abin da ake ciki. Ina da iyali Hajiya, amma ba na samun kwanciyar hankali. Ba na samun nutsuwa Hajiya.
Lillahi.
Kuma na san zan iya sirri da ke Hajiya. To dan Allah Hajiya, abin da nake da buƙata da ke shine so nake ki samo min mata. Mata na, eh.
Mata, Alhaji?
Eh.
To ai kuma na ga kana da mata.
A'a Hajiya, ba ki jin maganar da na gaya? Tun da kika ji na ce miki ina son mata, ai kawai ki gane.
To na gane.
Eh, mata waɗanda nake so zan rinka asha da su.
To.
Eh, wanda za mu ke ma sha'a.
To ka kwantar da hankalinka. Amma ni waɗanda nake mu'amala da su fa matan aure ne fa.
Eh?
Eh, a cikin sirri za mu yi wannan.
To Hajiya, ni ma ba
Tunda ka ce sirri ne, to ni ma cikin sirri na gaya maka.
To abin da za mu yi da ke Hajiya.
Yawwa.
Sallama ki zan ke yi. Duk macen da kika kawo akwai kuɗinta, akwai kuma kuɗinki.
Eh?
Eh. Bari in ɗan baki ki ɗan fara sawa a bakin salati. Zan ɗan samu a ɗan yi miki yafiya.
Ai, to ka kuɗi ba suna zama duk ni suke ƙauna. Wallahi ni suke ƙauna.
To Hajiya, yanzu nake so a ɗan baki ɗan abin da ba za a rasa ba.
To ai shi ke nan, magana ta ƙare. Ni abin da zan maka, ina da sharaɗi kuma.
Hajiya, ga wannan.
To na gode.
Rike wannan.
Allah ya saka da Ina da sharaɗi.
Kafin alƙalami ne. To.
Duk matan da zan kawo maka suna sa niƙab.
Eh.
Ba sa son su buɗe idanu.
To Hajiya.
Kuma sai a cikin duhu.
To.
Cikin duhu na wanda ko hannunka ba za ka gani ba.
Ba komai Hajiya.
Saboda abu ne na sirri.
Ai Hajiya.
Ba lalle ne a bayyana.
Hajiya, ni nake da guri kala-kala a cikin garin nan.
To shi.
Eh, wanda ko allura ce ta faɗi baka isa ka ganta ba Hajiya.
To irin wurin nake.
Eh, ba damuwa Hajiya.
Irin wurin nake.
Ba damuwa.
To
Amma Hajiya, ina da sharaɗi na ni ma.
To.
Da Allah Hajiya, kar ki kawo min mai 'ya'ya.
Ni ko zan kawo mai 'ya'ya asiri ya tonu.
Yau, duk abin da za mu yi, kar ki kawo mace mai 'ya'ya.
Ni ba ni ma da gayyan masu.
Kar ki kawo mai goyo.
Babu, babu, na gaya maka salin alin suke.
Ba damuwa Hajiya.
Santala santala irin wanda kake so.
Ba komai Hajiya, ba damuwa.
To Alhaji, ana samun irin ko zan dinga fama da wannan kaya.
Ai Hajiya, kin kusa ma daina wannan harka.
A'a, ni daga yau ma.
Eh, kar ki damu.
Daga yau.
A kar ki damu Hajiya.
Daga yau. Haba, kullum kake nan kaya aka kaya aka kaya aka. Ana samun irin kuwa shikenan ba an huta. San ta farkon zan kawo maka. Sai dai ba.
Ba komai Hajjaji.
Zan ji komai.
To na gode Hajiya.
Zan ji komai.
Na gode, madalla. Da Allah Hajiya, kar ki manta da sako na, kar ki kawo mace mai 'ya'ya.
Na ce maka ni ba na harka da masu 'ya'ya.
A kawo min da Allah 'yan duma-duma.
Sosai ma kuwa, mai mai.
Yawa. Eh, kar ki kawo min ƙeƙasheshe.
Ba na son mace ƙeƙashashiya. Na fi son wanda zan ji tudu tudu. Eh, insha Allah hajiya. Na gode. Dimurmur. Dimurmur ka aka me ya.
Na Allah ku yi haƙuri, ba za ku karɓi kuɗin mashin ba saboda kun ga mai gidan nawa gacin yayi baki, shi yasa da na karɓi kuɗi na ba shi.
Wallahi kar ki damu, ba komai wallahi.
Kusan mai gidan nawa. Wallahi magin da zan girki ma irga ke irga ma ƙwaya uku yake ba wani mai abinci da shi wallahi.
Magi?
Magi.
Magin da za a sa a abinci ma sai ya ƙirga?
Ƙwaya ma uku. Uku.
Allah ka ba mu sassauci.
Amin. Mu da ba mu yi ba muna so mu shiga namu gidajen mazajen mu.
Ku da kuke ciki fa. Mu muna kallon wannan abu. Ta yaya za a yi ko mu ma mu so haka?
Ni da dai ma bai yi bakin ba ne a sauƙi sai dai da kuɗi shi. Ko ₦100 ce ma ce maka ne ba ku mu a dai mutum da ku. To yayi baki yanzu ina zuwa ma gurin wata masifa ce daban wallahi.
Kin ga muna kuɗin mashin ɗin ba. Kawai dai mun biyo ne za mu wuce shine muka ce bari mu biyo kan hanya, bari mu biyo mu duba ya lafiya. Ba wani magana ba, kawai addu'a za mu yi kuma Allah nuna miji.
Gaskiya na gode da kuma lafiya na da wala ba abin da ke damu.
To kan Allah ma haka.
Bari mu shi ke nan gaida gida. Na gode, Allah ya saka. Ku gaishe su, ku gaishe da anti, ku ina gaishe ta.
Sai na dawo. Sai na dawo. Na aika ki zo shine ki zo ba?
Gaya ku sallah nake wallahi.
Sallah ta fi kira miji?
Sallah fa.
Sallah ta fi kira na?
Wallahi sallah ta fi.
Kina nufin ban je makaranta ba?
Ni na isa? Allah na isa wallahi ka ji.
To abin da nake so da ke. Me yasa duk ranar da zaki fita daga cikin gidan nan ba kya dawowa sai ƙarfe 10 na dare?
To amma me yasa na fita bi sawu kaga ina na je ba?
In tafi in bi ki in ga sawun inda zaki je. In bar aikin da nake yi na neman kuɗi na sai in je na bi sawun ki ina zaki je ina zaki dawo. Ai na san asibiti kike tafiya.
To kuma ka san asibiti na je kuma zaka zo kana surutu? Ka san asibiti ba shi kenan ba.
Wai me yasa kike mun tsaurin ido ne?
Me na tsaurin ido na magana ne fa. Ba magana tsaurin ido a
Da ba ke mun wannan abu. Da ba ke mun wannan abu. Yanzu ne kika koyi wannan rashin mutuncin. Bari in gaya miki. Mutukar zaki dinga mun irin wannan abin da na gindaya ba za ki ba sai abin da kika gindaya za ki. Billahi lazi fitar ma sai na soke miki ita tunda ba dole ba ne ba.
Amma dai ka san ba zan ki zuwa duban kakata saboda a ce ka na wallahi zan je duba. Tunda ka san tana asibiti wallahi zan je.
Wallahi za ki je?
Eh wallahi.
Ni nake magana kike gayan wallahi za ki je?
Ba bakan magana ba, bakan magana ga ni ba ni na ga maka gaskiya ne. Zan je duba kakata ba za a ce zan je duba ta.
To wallahi sai mun sa kafa wando ɗaya da ke a cikin gidan nan Allah. Insha Allah ta'ala.
Mun sa sai in cire.
Insha Allah ta'ala.
Wallahi muna sa cirewa zai.
Me yasa in na yi magana sai kin mayar mun wanda da ba ki yi?
To sun ma me nake maka? Tambaya ta kai nake baka amsa.
To gab da zan hana ki ki fita.
Wallahi ba zai yi ba.
Eh?
In ki zuwa dubo kakata wallahi sai na je. Dubo kakata ta asibiti. Wallahi zan je.
To lallai zan sa kafar wando ɗaya da ke billahi.
Kuma wallahi zan cire. Wallahi zan cire.
Eh?
Eh.
To shikenan zan sa kuwa.
Kuma wallahi cirewa zan fit sai na cire shi wallahi. Dan wallahi sai na ji.
Salamu alaikum.
Waye ne?
Ni ne.
Waye ne?
Ga ni nan. Ga ni.
Da kai ne kuma sai kai san ai da ka ga cikin mun ko?
A'a. So uku ina shiga gidan nan sai na zo karɓar kuɗi na sai in manta. Kadda ka ban abinci na ci na manta nake. Yanzu kawai na zo ka ban kuɗi. Wallahi ka Kaga biran nan?
Haba Ibrahim. Haba Ibrahim.
Wallahi wannan biran yau ne ya so ta kuma. Ilahi da zika ban kuɗi. Ina dalili?
Yanzu Ibrahim yanzu haka ma ya haɗa ni kake kana bi na kuɗi.
Ko ma dai ina yaɗa ka dai amma ina bin ka ai ba sharadi ba. Ko ne ba kaki.
To in kana bi na ca ne ba zan bayar ba?
A da alama haka. Na zo su uku ka ɗauko musu mami ka ɗauko musu farfesun kaji ba abin da ba ka mun
In ba baka manta ba hifa bashin nan hanji ne. Eh, yana cikin kowa in ba abun ka na kuɗi ana bin ka na sallah.
To ni yanzu na kuɗi nake bin ka ko?
Eh.
Na sallah kuma a can kwakwan shi ba na kuɗi.
To shikenan zan baka. Dama kuɗin dama zan baka.
Yaushe?
Zan baka.
Tijjani yaushe?
Ka dawo mu ga yau Disamba ko?
Ko Oktoba za ka dawo?
Ba. Ai ba magana wani wata ba. Ai ni kaga nan ba zan ɗara ko ina ba, ko kasuwar ne na bi ka kaɗa mu kuɗi na ka bani.
Caje ni.
A'a, ba ka na san ka Halin ka ne ban sani ba.
Ka caje ni. Caje ni.
Ai ba za ka fito ko nan ne ba za ka fito da ita ba.
Ka caje ni.
Ka san Allah, ko a banki na ganka, ko a banki na ganka. Wallahi tana kai baka da kuɗi.
Caje ni.
Halin ka ne ba ko Hankalin ka ne ba kai da kasuwa ma za ka yi jin sai da kai ɗan iska.
Ka caje ni.
Billahi ladin ware kuɗi nan ka iyalin ka rago.
Na gane.
Ai ba za su yi ka ba. Kar Kar ma ka yi.
Shikenan. Na gane ba laifin gulan ba ne, ba ta Abinda za mu yi da kai.
Eh.
Dama kuɗin ni ma jiya aka sako min su. Tunda an sako min su shikenan. Saboda haka mu wuce banki mu je in baka.
Ka zauna lafiya.
Mu je.
Mu je.
Ina zuwa, bari in gaya musu. Hajiya, duk wanda ya zo nema na ina zuwa. Shikenan rayuwa, da ba ni da shi shikenan cin mutunci na za a yi. Da ba ni da shi. Eh, to ni a gun Allah nake nema. Eh, kuma ni ba ci ma zaune bane.
Sai ka faɗa wanda yake nema gun wani.
Duk mai ganin wani shine ci ma zaune. Ni dai da nema na ba ci ma zaune bane ni. Aha.
Sannan ki. Ya gari, ya kike, ya jin daɗi?
Lafiya lau, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Gaskiya ne, amma fa kin haɗu.
Na gode sosai.
Ko ba ke duba kanki a madubi ne?
To ai ka san mutum baya yaban kansa.
Gaskiya ne. Ɗazu ne na ganki kin dawo daga makarantar Islamiyya. Na ga ya kamata a ce na yi yaƙi da zuciyata domin in zo in gabatar da kaina a wajenki.
Gaskiya ya kamata.
Ina fatan ban yi laifi ba hakan.
Ba kai laifi ba.
Gaskiya ne. Kan fara ce miki komi, ya kamata in fara gabatar miki da kaina a wajenki.
Abin da na fi so in ji kenan.
Kin san waye babana kuwa?
Yanzu in sani baka faɗa ba.
Babana shine mai gidan man da ya fi kowanne kyau a Kano, wato Aliko.
To Aliko, ka ci da ɗan manya nake tare kenan.
Kwarai da gaske, sosai ma kuwa.
Sani ɗan Aliko.
Gaskiya ne. Gaskiya kina burge ni sosai da sosai. Kuma dan Allah dan Annabi, in ba za ki samu dama ma. Ni fa babana mai kuɗi ne. Kin san babana a Kano babu wanda bai san shi ba.
Gaskiya ne.
In dai game da kuɗi ne, babu wanda bai san babana a Kano ba. Ina so in nuna maki cewar in fa na aure ki, ƙasar waje zaki mai da ita kamar cikin gida. Dan duk sati sai kin ke fita ƙasar waje.
Gaskiya na ji daɗi, na gode.
Saboda gaskiya ke gabaki ɗayan kika duba kanki, ke ba kalan Najeriya ba ce.
Kuma sai gashi an yi ni a Najeriya an ajiye.
Wallahi tallahi, to ya za ai dama haka Allah yake lamarinsa.
Gaskiya ne.
Kin san kuwa duk lokacin da zaki fita supermarket, ko in ce duk lokacin da zamu fita supermarket, kin san waye zai kai mu?
Sai ka faɗa.
Jago ne zai zama direban mu. Ina fatan hakan yayi miki?
Yayi sosai.
Gaskiya ne.
Yayi min, amma ni duk wa'annan abubuwan ba sa burge ni gaskiya.
Ba sa burge ki?
Wani fita ƙasar waje, wani zuwa shopping a mota, wani jago ya ja ni, ba ɗaya duk ba sa burge ni wa'annan abubuwan. Ni kwanciyar hankali kawai shi na fi buƙata.
Kin san yanzu abin da yake tafiya kuwa?
Ba na san abin da ake yayi yanzu.
To a yanzu in dai jin daɗi kike so a rayuwa, ki zauna ki aure ɗan mai kuɗi shine zaki bala'i. Amma kin zauna ki aure ɗan talaka, me zaki da ɗan talaka?
Kuɗi su ne kwanciyar hankali ba. Idan ka samu kwanciyar hankali to ka gama samun komai a duniya. Ka san fa ba komai kuɗi yake yi ba.
Ba fa abin da ba zan iya yi a kan ki ba.
To yanzu ni dai sai dai in baka haƙuri gaskiya, dan ni akwai wanda nake so ma kuma ni shi zan aura.
Abin da kike gaya min kenan? Kin san yadda nake son ki kuwa? Haba, in kika yaka ai baki mun adalci ba.